A cikin maganganun evangelist, guda ɗaya ce zan yi gyara a nan. Ɗaya kuma ita ce wato ɓangaren cewar matasanmu, duk abin da ya faɗa kan matasa gaskiya ne, amma banda ilimi. Kaga nan gurin akalla a ce mutum 300 ne ko huɗu, to a 300 nan ko huɗu sai ka samu garanti a nan gurin mutum 10 da suka iya karanta rabin Alkur'ani. Ba za ka tara Kiristoci aka ba, babu wallahi. A nan taron sai ka samu mutum 10 a nan da za su iya karanta maka izu 30 a nan. Mutum 10. To wallahi, wallahi al'azimu, ga kai wayanda suka ba Kiristacin, ga ƙalubale fastocin ƙarya nake su faɗi. Wallahi duk inda ka samu mutum 2000, wallahi ba mutum 10 da za su iya kawo maka rabin Bible. Wallahi babu. Duk duniya ba wanda ya haddace Bible, babu duk duniya. Mutanen mu akwai ƙoƙarin karatun, to amma a riƙa ƙoƙari a riƙa applying, a fidda tsoro. Ba ku gani dan drama ne faɗo da na faɗo kuma da gaske nake yi, na cire tsoro. Ko zan ja aya a min gyara, ba zan damu ba. A wa'azina na farko akwai inda na yi kuskure, wanda ya gyara min ɗa ne gurina, daɗi na ji. Wannan shine beauty na Musulunci. Ba a yin haka a coci wallahi. In fasto ya kuskure, baka isa kamar gyara ba. Amma a masallaci limami zai gyara, a mai a tsaye, a mai gyara kuma ya karɓa. Ko a sallah kai ba ma ko a sallah ne ya faɗi, baka isa kai haka a coci ba wallahi. Ko yanda aka faɗa kawai believe, ka yarda. Wannan shine bambanci da addinin Musulunci.